Madalla masu sauraron mu, barkanmu da sake kasancewa da ku a tare da wannan bazawara inda muke ci gaba da jin labarin ta. Kuma kamar yadda aka sani, ga wanda zai shigo wannan shiri kai tsaye ba mu labari, zai iya kiran mu akan lambar waya 08165358751. A madadin masu sauraro, mu ne miki lale marhaban a karo na wajen sai mu ce na biyar ko?
Haka ne. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
To a wancan shirin mun tsaya inda aure ya zo, ga naki auren, ga kuma waccan 'yan uban gida da aka bashi, ya aka yi?
To shikenan, sai ya je ya sami uban gidan, biki ya rage sati 2, sai ya ce mai ya fasa. Sai ya ce ya aka yi ka fasa?
To.
Sai ya ce kawai shi ya fasa, ya samu wacce ma zai aura. Saboda gaskiya yarinyar nan ba za ta iya mai renon yara ba. Shi kuma yana son zama da yaransa. Baya so yaransa suna nesa, shi ma yana nesa. Shikenan sai ya ce to shikenan, babu damuwa. Amma ka san dai hakan da kai ba kai mutunci ba ko? Wancan karon na baka ka kawo min uzuri, wannan mako to shikenan, na gode. To yana nan an kwana biyu yana zaune a cikin kasuwa, sai ya kai mai 'yan sanda.
Wa ya kai wani 'yan sanda?
Shi uban gidan nashi.
To.
Sai ya kai mai 'yan sanda. Da ya kai mai 'yan sanda, shikenan suka kama shi suka tafi da shi. Sai ya ce to ai duk abin da ya samu a ƙarƙashinsa ya samu. A'a, shikenan duka aka ce to ya je ya ba da account number a je a gani. Suka je duka kuɗin da ya ajiye suka kwashe, 700,000 kawai suka ban mai. Da suka kwashe kuɗin nan suka ban mai 700,000 a ciki, ya ce babu damuwa. In dai ya yi don haka ne don in auri ‘yar tasa, ba zan aura ba, kuma haƙina ya je shi da Allah. Aka zo aka yi magana aure. Sabida takaicin haka ya ce in dan ana so a nuna ni mutsiyaci ne za a ga laifin da zan. Sai da ya mun akwati 5, kaya kala 35 wallahi.
Yi miki.
Wallahi baki gani ba, kaya ko budurwa ba kowace ba ya yi min wannan kayan. Aka kawo, aka zo aka yi aure. Bayan an ɗaura auren ma ya ce zai gyara gidansa saboda yana so ya sake gyara ya zama dai ya yi fes. To aka ɗaura aure sati 2 sai na tare. To da na tare, bayan na tare kwana 2 gida lafiya ina jin daɗi. To hankalina ya ɗan kwanta. To kuma da aka kwana 2 kawai sai na ji hankalina ya tashi.
To.
Gidan nan ba na son shi. Kawai sai in ji cewa to in fita. In ban fita ba ba zan ji daɗi ba, sai in fita ko da ɗan kwali ko ba ɗan kwali ko da mayafi, kawai in na fita kuma sai in rasa inda zan je. Kawai sai in tsaya in ta kuka.
Subhanallah.
Yara in suka zo, anti me aka yi miki, anti me aka yi miki, suka kamo hannuna. In suka dawo da ni na zauna zaure in ta kuka, in ta kuka. Haka dai na kasa sakewa, na kasa natsuwa. Na takurawa kaina. Da ya fuskanci haka, kawai sai ya karɓo min wani haka dai magani ya ce in sha. Da na sha to sai na daina jin fita da gudu ɗin nan, na daina jin eh, na samu sauƙi.
Kika ɗan samu sauƙi.
A'a, bayan an ƙara kwanaki haka sai abin ya dawo, sai na ga kwata-kwata ni bana son ganin shi.
Shi kuma?
Eh, bana son ganin shi kuma bana son wannan.
To.
Idan ya fita kasuwa ma sai in ji cewa da ma mota ta kaɗe shi.
Wai.
Ni kawai sabida in bar gidan. To da na tafi aure na ya mutu, yanzu idan ya mutu za a ce ni ce. To in ya mutu kuwa kin ga hankali na ya kwanta.
Subhanallah.
Sai in ji kawai na daina shiga harkar shi. Me aka yi min kuma wallahi ni dai bai yi min wani abu ba. Idan na ce yi min wani abu na zalunce shi. Dan kyautatawa dai babu irin kyautatawa da bai min ba. Kuma ƴan uwana ya riƙe su da daraja, ko kare na kawo yana da daraja, kuma har a yanzu da bana gidansa ɗin. Shikenan sai in ji kamar mota ma ni ta kaɗe shi in huta.
To.
Na takura kaina, na tsangwami kaina, na samu tashin hankali. Su kuma yaransa suna farin ciki, Allah ya kawo musu anti, za su shiga ɗaki su shiga su fita kamar ɗakin babarsu.
Eh, tunda kuna eh ba ruwan.
Ita ma uwar mijin da asali da wannan abin ya faru sai take cewa ya ɗauko mata mai bakin kashi.
To.
To daga baya kuma da na je dai to kuma sai ta dai nuna tana so na dai.
Da ta ga abubuwa ba su canja ba.
Eh, yau kuwa shikenan. To na takura kaina sai ya gaya wa babanmu. A'a, babanmu sai ya ce mai in zo. Sai wannan abin ya faɗo min in je aure na kuma ya mutu, kuma duk da bana son zaman gida.
Na'am.
Kai ba zan je ba, baba zai kashe min aure. Sai na ƙi zuwa.
A'a, aka ƙara kwanaki ya ce min in je, babanmu ya ce in je, shi ma na ƙi zuwa. Na ƙarshe kuma wannan sai babanmu ya kiran shi a waya, sai ya ce ya bani wayan mai magana.
A waya, tun da kin ƙi zuwa a baki a waya kai.
Eh, sai ya bani, sai ya ce ba na ce ki zo ba, an gaya miki kuma ya tabbatar min da ya gaya miki. Sai na ce zan zo, sai ya ce to ranar Lahadi ki zo da ke da shi. Na ce to Allah ya kai mu. Wata zuciya ta ce kar ki je a kashe miki aure.
Eh.
Wata zuciya ta ce to kuma idan kika ki zuwa zai gane cewa baki ba babanki daraja ba.
Gaskiya.
Sai na ce to dole dai in je.
Bari dai ki je ki ji kiran.
Eh, sai ta yi ma shi ba zai ɗauke ni ma mu tafi tare ba, sai ya bani kuɗin mota. Shikenan da muka tafi muka je, sai na tarar da babanmu da ƙanin shi suna a shagon ƙanina. A'a, muka shiga muka gaisa da baban, ya ce to mara mutunci. Wannan ɗan iskan yaron mara tarbiyya mara addini, ai na san auren kisan wuta kika yi a gaban fa mijina fa.
Ah.
Auren kisan wuta kika yi, ka ganta nan. Wani shegen yaro ne mara tarbiyya mara addini take so. A gabana fa ya zo ya sake ta saki uku. Ni dama na san cutar ka za ta yi, shi ne ta yi auren kisan wuta.
A'a. Yake gaya mata eh In ji mahaifinki.
Gashi za ta koma. To, eh, duk wannan abin da kaga ta ɗora zuciyarta, ba wani abin da yake damunta, so take yi ta kashe aurenta ta koma gidan mijinta. Sabida haka, eh, sabida haka, to shi kenan idan kika ce za ki koma gidansa, ba ni ba ke, kuma Allah ya isa na tsakanina da ke.
Subhanallah. In ji mahaifinki.
Eh, sai Allah ya yi mana hisabi ni da ke.
To.
Yaron da ba shi da tarbiyya, ba shi da addini, ya zo ya sake ki saki uku, kuma yanzu ki ce za ki koma. To yaro, abin da zan gaya maka, da ita da uwarta suka ci kayanka, ka je duk abin da ka san ka kashe musu, ka lissafa su biya ka, ban ci komai ba, saboda haka duk abin da ka san ka kashe musu, ka je ka lissafa. Shikenan sai caye, a'a ni dai ba wannan ba, kawai abin da nake so idan dai har za ta koma ta saki ranta, ni ba wani abu ba ne, ni ban ma san ta yi aure wani mijinta saki uku ne ya mata ba, tunda ni bata gaya min saki uku ya mata ba. Amma tunda haka ne, in ta yi alkawari ba gidan mijinta za ta koma ba, komai ya koma daidai, ta san za ta zauna da ni, to ta koma. In ta ga ba za ta zauna da ni ba, gidan mijin nata take so, to shi kenan. Shine sai na ce mai ni ba ma koma gidanka zan ba, ni gidanka ma zafin shi nake ji, saboda haka ni ba zan koma ba.
To.
Saboda haka ba zan koma ba. Sai kanin babanmu ya ce to dai ku daidaita, ke abin da kike mai wanda baya so ki daina yi, saboda haka kai ka yi haƙuri ku koma.
Mm.
Na ce ba zan koma ba. Ba za ki koma ba? Na ce ba zan koma ba. Shikenan aka yi aure, aure ya ƙare a nan gaban babanmu again shi ma.
Au, a nan auren ya ƙare?
Wallahi a nan gaban babanmu shi ma, kuma nan ma again da tsohon ciki, kwana na 4 again kamar abin wani faɗi, shi ma kwana 4 da wannan saki shi ma na ƙara aihuwa.
A'a. Eh.
To shi ne har yanzu wallahi matsala, yau shekara 7 da wajen wata 8 kenan ina gida.
Eh.
Bayan na bar shi gidan wannan mijin nawa, to ina zaune a gida, shi wancan tsohon mijin nawa sai ya dawo.
Mm. Wanne daga ciki?
Shi me ‘yan uwa yauwa.
Me ɗa? Eh, me ƴan uwa.
Eh, da ya dawo zan koma, ya zo gashi ya fita daga kamanninsa, ya firgice, ya dai canza.
Ya shiga wata rayuwa.
Eh, ya ce min kin gani wallahi rayuwar da nake yanzu sai a hankali, gashi kuma an ce aurenki ya mutu. Ko za ki koma? Na ce to ni da babanmu ya ce auren kisan wuta ne, kuma wallahi yanzu idan na koma gidanka haka za a ce auren kisan wuta ne.
Ya dawo shi daga wancan garin kenan.
Eh, ya zo daga garin ma ya zo.
Mm.
Shi kenan ya ce kin san yanzu ma wallahi ba ni da wata ƙwaƙƙwarar sana'a, abincin da zan ci ma wallahi yanzu gagara ta yake.
To.
Ya bani tausayi. To dama kayana daga gidan shi wannan mijin da muka rabu an hana ni in ebo su ake sai na koma.
Eh.
Ni kuma gidan bana jin daɗin shi, kuma wallahi bai min wani abu ba.
Mm. Kawai haka ke dai kika ji.
Kawai haka nake ji bana jin daɗin gidan.
Mm.
Shikenan Ban ebo kaya ba, kaya sun kusan shekara an hana ni in ebo, shi kuma sintiri yake zuwa yake, amma abin da nake ji a zuciyata ba zan iya zama da shi ba yana nan.
Yana nan.
Idan na auna in koma sai in ji ba zan iya zama ba.
Sai ki ji ba za ki iya zama ba. To kuma amma biki je ki an ɗan duba a ga me yake faruwa ba.
Eh, eh, ba wani abin da aka duba. To haka dai nake ji, sai in aka ce min ma zan koma sai in ce ni wallahi da na koma gidansa gwara na mutu.
To.
Haka dai haka dai haka dai haka dai. To akwai wani ɗan uwanmu sai ya kawo min wani addu'o'i ya ce in ringa yi.
Mm.
Idan ina yi in Allah ya taimaka zan daina jin abin da nake ji.
Mm.
To shine sai nake ta wannan addu'o'in da ya kawo min, sai kuma na daina ji, sai na dawo na ji kuma zan iya komawa shi gidan wannan ɗin na biyun da muka rabu kenan.
Mm. Na gane. Mm.
To kuma shi kuma wannan matar tashi ta biyu wacce ba bayan matarsa ta farko ta rasu, ita kuma ya sake ta kafin aure shi kin gani, to saki uku ya mai, kuma idan suka fara faɗa dan ba tun daga ƙofar cikin gida har ƙofar gida.
Mm. Mm. Bayan an yi sakin?
Eh, saki uku kuma gashi ta dawo bayan na bar ina barin gidan da sati 2 sai ta dawo.
Tijara. Ta dawo? Ta yi wani auren ne ko ya?
Ba ta yi aure ba.
Kawai gidan ta dawo.
Kuma yau kuwa na rage miki zance, wannan kayan da babanmu ya ce ya je ya lissafa mai biya shi, ya je ya kwashi akwatuna.
Mm.
Amma shi mijin nawa ya je ya kwashe akwatuna.
Waye kwashe? Eh.
To inda Allah ya taimaka atamfofi wasu les duka na kwashe su, amma kamar takalma, jakka dai kayan ciki haka su underwears gaba ɗaya da mayuka ya kwashe da akwatuna, amma dai kamar atamfofi wani les bai ɗauka ba.
Mm. Mm. Eh, duk kayan sawa na atamfofi.
To ya je eh duka eh na kwashe su.
To a ina kika ajiye su?
Ai da ke akwai bayan na aure shi na tafi unguwa yaronsa sun taɓa ɓalle min ɗaki sai suka ɗau les ɗaya.
Mm. To.
Suka je suka siyar, ƙarshe dai eh ɗan shi ana bincike aka gane yaron ne da ɗan gidan ƙaninsa suka ɗau les ɗin suka siyar.
Ɗansa?
Da aka yi magana sai ce ai babansu ne yayi kayan don sun ɗauka har za a wana.
To.
To akwai ƙannensa guda biyu suka same su dai suka zane su har suka faffasa musu jiki. To wannan sanadiyyar shi yasa sai na kwashe wa'annan atamfofin da les ɗin na ba wa ƙanwata ta kai min gida.
Mm. Duk kayan.
To ya je ya kwashe kayansa. To shi kuma wannan ɗin da ya dawo zancen aure yana bani labari gashi a wahala yake. Sai na ce wa babanmu to kin ji kin ji. Sai ta ce ni fa ina raba ki da wannan, a farko bai riƙe ki ba kuma yanzu a karo na biyu kina ganin zai riƙe ki?
Zai riƙe ki?
Sai na ce ni fa ina gani kamar ma asiri aka yi wallahi aka raba mu. Ya za a yi a ba mu aure wata a ba mu shekara kuma ba mu wata 9 ba.
Eh.
Allah zan koma. Sai ta ce ni dai fa ina tsoro. Sai na ce mai to ka san ya za a yi, ba za a bani in ebo kaya ba, in na tambayi baban mu ta amince cewa za ta yi sai dai da kuɗi na in ebo. Za ka ba da kuɗin mota a je a ebo mun kaya? Sai ya ce eh. Sai ya ba da kuɗi ya ba mu 3,000 muka je a cikin gari ne aka ebo kayan.
To.
Da aka ebo kayan aka sauke su sai na samu dillalai aka siyan masu da kaya. Da aka siyan musu da kaya to tunda ya ce ba shi da sana'a yi shi ne sai na ba shi kuɗin.
Mm.
Da na bashi kuɗin to yayata ita ma sai ta ƙaro wani 40,000. Ta ce i a bashi, mutum ne ai lokacin yana da shi ya mora mana tunda dai shi ba ƙashin yarwa ba ne, a bashi ya yi jari.
Ta ɗora a kai? To.
To zancen da nake miki bawan Allah da ya dafe kaya babu shi babu dalilinsa. Idan na kiran shi a waya sai ya ki ɗaga, shi ne dalilin rashin nambar wayan shi.
Eh,
Idan na kiran shi a waya sai ya ki ɗagawa, da baya ɗagawa sai in yi test in gaya mai baƙaƙen maganganu.
wato da kayan naki da kuɗin ya sha kai, yanzu a haka ake.
Eh ya sha. Eh in na kiran shi na faɗa mai baƙaƙen maganganu in mai test kenan in tura mai in ya ji dai abubuwan sai ya canza layi.
Mm.
To shine dalilin da bani da lambar wayan shi. Ya dai wannan amma ƙanina dai yana da lambar wayar shi don har suna yin ma waya. Kwanaki ya ce mai zai zo ya karɓi yaronsa, na ce to ya ma isa, sai ya ce min to ki rabu da shi, idan ya zo ai akwai abin da za mu gaya mai ma ba zai iya karɓar yaron ba.
Akwai ga kuɗaɗen ki wanki.
Eh shine sai na ce to shikenan, to bai ma ƙara kiran dai shi ƙanin nawa ba.
Mm. Yanzu dai wannan shine iyakacin halin da ake ciki.
Shine dai shine labari na dai.
To yanzu mutane yanzu zaura suna zuwa?
Wallahi to ai shine ni yanzu babban matsalar dai da ta dame ni kenan.
To.
Sabida ni farkon baro gidan mijina gaskiya babu wanda yake zuwa.
Mm. To.
Tun da na baro gida. Yau ko ya bi kaina shi ma ya bi kaina In koma, na ce mai ba zan koma ba. Daga ƙarshe ya ce min zai ga mijin da zan aura.
Au, haka ya ce?
Eh, to shekara 3 da ta wuce na baya sai na je can inda yake kasuwanci na same shi, na ce mai ka ce za ka ga mijin da zan aura, wallahi wani abu kai min, sabida ka gani babu wanda yake zuwa. Wallahi wallahi ko da wasa, ko da wasa, na rantse da Allah har na shekara 3 da wasa.
Ko a hanya wanda yake cewa yana son ki? To.
Shikenan na ce mai ka yi wani abu, duk abin da kai min wallahi ka je, kai ma kana da 'ya'ya, in Allah ya yarda abin da kai min kai ma za a yi wa 'ya'yanka. Ya ce ke da Allah, ke ana faɗa miki abu ne don a haɗa mu da ke, ke yanzu tsakani da Allah idan kika ji ma an ce zan miki wani abu ma ai kiya yi mamaki, ni in na ga mai miki abu ma ba sai inda ƙarfi na ya ƙare ba.
In ji shi?
Ya ce mani namiji, duka maza ne yaran.
Me kuka haifa da shi? Yanzu shi yana can gidansa?
Duka suna hannuna yaran.
Su bin.
Eh to ni ma matar uba bata riƙe ni da mutunci ba na kai yara na ne.
Yanzu kike ɗawainiya da su.
Wallahi suna gurina, amma shi dai wannan na biyun gaskiya ba laifi yana taimakawa sosai, duk da idan ni ba ma wani abu nake cewa ya ban ba, har sai yake ce min ni yar girman kai ce, ina da yaro da shi ba zan iya cewa ya ban abu ba. To shine dai in ba shi da lafiya haka zan ce mai ba shi da lafiya, zai ba mu kuɗi a wadace ko nawa ne zai kashe. Har ma idan ya bai warke ba ya ce an kai shi gurin ma asibiti da ba za a ba shi magani ba, ko nawa ne yana kashe wa yaransa, yana ɗaukan makarantarsa, wallahi ba abin da baya yi, kuma duk shekara ɗinkin nan zai min.
To amma yanzu misali in ya ce ki dawo za ki iya komawa gidansa?
Wallahi ba zan iya komawa ba, matansa yanzu uku, kuma akwai matar shi takalmin kaza, na gaya miki bayan saki uku nan an yi saki ɗai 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 uku uku, yanzu saki tara ya mata tana cikin gida, saki tara.
A'a. Suna tare a yanzu. Saki tara. Suna nan a zaune.
Wallahi suna zaune.
Kuma aure ake yi?
To a kwanakin nan in dai ba a kwanan nan ta dawo ba, duka su biyun ya kore su, faɗa ne suke yi tun daga cikin gida za a fara dan babu waje. A bayan baki manta ba na gaya miki da shi da ita haka suke yi. To yayi aure da matar ma haka ake, suna ta rigima shine.
Wai su a zaman aure suke ko kuma ya dai kawai a zaune ake?
To auren za a ce suke yi mana.
Aure yake ƙara ɗaura?
Eh, aure ake ƙara ɗaurawa mana ta dawo. Shine to aka ba shi shawara sai ya ƙaro ta uku, sai ya ware mata gida daban. To wanda ake haka har yau fa gidan shi bai zauna lafiya ba, ko me zan koma in yi?
Kuma shi yana da buƙata har yanzu ki koma ɗin?
To ni ban sani mai ba, ai ya ce min ba zai ƙara cewa in koma gidan shi ba har sai ranar da bakina na ce mai zan koma.
Za ki koma.
Na ce ka rubuta ka ajiye, bi iznillahi ta'ala Allah ba zai nuna min ranar da zan ce maka zan koma gidanka da bakina ba. Idan ma wani abu kake nufi kayi, har sai da bakina na faɗa na ce in zan mutu ban yi aure ba, ba zan ce zan koma gidanka ba. Muna nan a haka da shi. To a yanzu zancen da nake miki wallahi ba wanda yake zuwa a shekarun baya. To addu'o'i wannan ya baka, wannan ya baka, duk inda na san dai zan wannan irin malamai haka fitattu na je gidansu, akwai inda zaka je ka karɓi addu'a, ruwan tofi, menene, duk na je wallahi ban samu dai dacewa ba har yanzu.
Ana nan dai haka dai ake a yanzu.
Wallahi sai kashe kuɗi. To amma yanzu na ma daina komai.
To amma yanzu shi wancan fa,
Eh.
wancan shi wanda ya sa kai da kuɗinki.
A'a shi ni ai ba a Allah ya kiyaye, ko a lahira ma bana fata bi izin a haba dai an ringa yi ba a wannan, wallahi ni wannan ko a lahira ma ba zan yi a'a.
Idan ya dawo shi za a yi. A'a, ita gan shi ya dawo a jigace irin kamar yadda ya dawo wancan. Ya zo da kuɗaɗen sai ya ce jari aka canja.
Ai yanzu ko ya zama ɗan tata na san ba zai iya riƙe ni ba, ba zan aure shi ba.
To amma bazawari ya fito daga ɓangaren haka haka zuwa haka. Ana maraba da shi ko yaya?
Eh to ni yanzu dama wannan ni yanzu a faman ma buƙata ta a yanzu da nake ina roƙon malamanmu na jihar Kano.
To.
To ga dai baiwar Allah mai rauni ce, bani da gata sai na Allah. To ina neman taimakon su don Allah su taimaka mani da dai ko ma wace irin matsala ce dai take bibiya ta, Allah ya yaye min, Allah ya fito min da mijin aure, kuma idan na yi auren ina fatan Allah ya sa na yi kenan. Wannan matsaloli na baya ina fatan Allah ya sa su ne ƙarshe.
To masu sauraro, ƙarshen hirar mu kenan da wannan bazawara, kuma mu muna taya ta da addu'a Allah ya tabbatar mata da alkhairi da dukkanin al'ummar musulmi baki ɗaya. Baby Nice nake cewa ma'asala.